الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau mun kai azumi na 14 ko 15, muna yammacin 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan March shekara ta 2025. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin Suratul Taghabun, wanda a jiya mun tsaya a aya ta 4, inda Allah yake cewa ya'lamu ma fis samawati wal ardi. Allah yake gaya mana cewa yana sane da duk halittun da suke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa ya'lamu ma tusirruna, kuma duk wani abin da kuke rufewa, kuke suturtawa, duk abin da kuke ɓoyewa, to Allah ya sani. Wa ma tu'linuna, da duk abin da kuke bayyanawa, shi ma Allah ya sani. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah masani ne ga duk ababen da kiraza suke rufewa. To za mu tashi a aya ta 5 a inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتهم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa: Alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qabl, shin labarin kafirai waɗanda suka gabata kafin zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku musulmai, ya ku Qurayshawa, ya ku Yahudawa, wai labarin su bai zo muku ba? Malam ya ce ai alam ya'tikum khabarul kafirina min qablikum, shin wai labarin kafirai da suka zo kafin ku bai zo muku ba ne? Ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuh, wa Adin, da mutanen Adawa, wa Thamud, da mutanen Samudawa, wa qaumu Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim, wa qaumu Lut. Dukkan waɗannan annabawa ne, kuma annabawa ne da suka rayu wanda kusan dukkansu, in ba na manta ba, dukkansu sai da Allah ya halakar da al'ummarsu. Na ganin in banda Annabi Ibrahim, duk sauran annabawan gaba ɗaya duk Allah ya halakar da kafiran, duk Allah ya halakar da su. To Allah yake gaya ma kafiran Makka cewa wai labarin waɗannan kafiran da suka zo kafin ku ashe bai zo muku ba? Wanda hatta ma sun ga labari, su da suka ga ra'ayil ayn. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Wato ka san shi Allah yana son kullum ya riƙa bugawa mutane misali, kuma shi ɗan adam ya fi ɗaukan abu idan ya ga misali kuma ya gani da ido. To da Allah ya ce labarin waɗanda suka gabata bai zo muku ba, to amma wanda ya fi kurkusa da ƙwaƙwalen mutanen Makka shine labarin Ashabul Fil. Ina fata an gane, domin shi wannan Ai garin Makkan ne aka tunkara za a zo a halakar da ita. Wanda ya zo a tarihi, babban wani sarki wanda ake ce ma Abrahata, wanda ya kasance yana kishi da wannan ɗakin Ka'aba ɗin, ya kasance ya gina wani wurin bauta a can yankinsa da yake don ya ƙalubalanci Ka'aba. Amma kuma sai Allah bai bashi nasara ba, mutane ba su karɓi wannan da'awar tashi ba. Shine sai fushi ya kama shi, ya ji yana son bari ya je ya rusa wannan Ka'aban, saboda duk mutanen duniya da Larabawa su dawo wurin bautansa. Sannan aka ce ya ɗauko manya-manyan giwaye, ya zo da rundunar sojoji. To shine Allah ya ce alam tara kaifa. Kun ga shi ma a can aka ce alam tara, nan kuma aka ce alam ya atikum. Yanzu a nan Allah ya ce labarin bai zo muku ba, can kuma sai aka ce ba ku gani ba. Ashe ko da misali su ba a lokacin suke ba, wanda suka rayu a wurin sun gani, kuma labari ne da tarihi bai mantawa da wannan labarin. Shi yasa ma a shekarar da aka haifa Annabi kenan, yace wa summiya amu wuladatihi amul fil. Ana sanya ma shekaran wannan shekarar da aka haifa Annabi da cewa shekaran giwaye, saboda wannan hadisan da ya faru duniya ba za ta mantawa da shi ba. Allah ya ce alam tara, ba ku ga yadda Allah ya yi da mutanen giwa ba, suka tunkaro garin Makka. Allah ya turo da tsuntsaye tsairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. To mu ma a yanzu kun ga Qur'anin yana yi da sahabbai ne a lokacin, yana yi da Qurayshawa ne. Mu ma a yanzu duk wanda yake ji da wanda yake gani, shin labarin kafiran da suka gabata bai zo maka bane kai ma? Idan mutum na takama da iskanci ne, to an yi iska a baya, ina suke a yau? Ka allam ta gano bil ams, kaman ba a yi su ba a jiya. Ai malamai suka ce a duk duniya in ka tara shaƙi, cikakken shaƙi, jagoran 'yan iskan duniya shine wanda ya je ya kashe taguwar Allah, taguwar Annabi Salihu. Idin ba'asa ashqaha.
إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka tashi za su kashe taguwar Annabi Salihu, aka rasa waye za a kira wanda zai je ya executing wannan mission din. Sai Allah ya ce idin ba'atha ashqaha, sai suka turo wani wanda duk garin gaba ɗaya shine tataccen shaƙi a cikinsu. To tunda Qur'ani ya tabbatar da shine ashqaha, ashqal qaum, to aka ce idan kana neman tantirin ɗan duniya, cikakken ɗan iska, ka samu wancan matashin wanda shi ya je soke taguwar Annabi Salihu. Faqala lahum rasulullahi, annabin Allah Salihu ya ce naqatullahi, taguwar Allah ce fa. Fasuqiyaha, kawai suka je suka kashe ta. Fakadzabuhu, suka ƙaryata shi, suka ƙaryata Allah. Naqatullahi wa suqiyaha, taguwar Allah ce, ga kuma ruwan da take sha. Dan an ce laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun, azabun me? Azabun alim. Kada ku taɓa ta, kada ku cutar da ita, sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku. Amma da suka je sai ya kashe ta. Fakazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata Annabi Salihu, suka gama da ita kawai. Fadamdama alaihim ko? Wani malami ce da kaji damdama, yace ko ba fassara maka ba ka san ba sauƙi shi ma anan. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, sai Allah ya markaɗe su da zunubin da suka aikata, kuma da aka yi musu nasu masu sai aka daidaita garin. Wala ya kafu uqbaha, Allah ya ce da aka yi gama da su, aka yi labelin ɗinsu, kuma ya ce bai tsoron wani abin da zai faru. Shine a can wata aya ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ya ba su notice na kwana 3, ya ce zalika wa'dun ghairu makdhub, alƙawari ne wanda babu ƙarya a cikinsa. Falamma ja'a amruna, yace ja'alnaha aliyaha safilaha, da Allah ya tashi ya kawo al'amarin, yace sai muka mai da su ƙasan sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama. Kuma daga nan kuma aka bi su da me? Wa amtarna alaihim, a sai da aka bi su kuma da jifa da duwatsu na gidan wuta. Kuma aka ce musawwamatan inda rabbik, Ita dutsen da Allah ya aiko daga gidan wuta ana jifansu da shi, kowa da sunan shi a jikin dutsen. Musawwamatan, in sun kai su 100, Salihu, Tanku, Musa, waye, kowa da sunan shi a jikin dutsen. Kuma abin da aka harbo dutsen nan babu wanda zai je ya kashe sai wanda yake da sunan shi. Soyawa kai suka yi, malam. To Allah yana gaya mana fa, ya kai ɗan duniya, in ka kai wanda aka ce sunan shi Kudaru, in ka kai Kudaru iskanci, to Kudari ya gama, bai ci nasara ba. Shi ya jawo musu bala'i, Allah ya damdama da su gaba ɗaya. Idan Fir'auna ne, shi ma ba labari. Yau ina yake? Ga ya can a kwance, sai dai kullum a zo a shafa wani abu kada jikin ya ƙara lalacewa, yana nan a kwance. To Allah ya ce fadaqu wa bala amrihim, waɗannan kafiran da suka zo kafin ku kuke gani, ya ce fadaqu wa bala amrihim, ai fadaqal kuffaru al-umam al-madiya uqubati kufrihim, da suka yi kafirci suka yaƙi annabawansu, Allah ya ɗanɗana musu sakamakon yaƙan annabawa da suka yi. In ka kalla duk annabawan da suka yi faɗa da kafirai, waye waye nasara? Annabawan ne. Annabi Nuhu shine farkon manzo, shine kuma falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya daɗe a cikin mutane, ya kira mutane ce inni da autu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Me yasa?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Me yace musu?
ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
To kaga Annabi Nuhu ya yi kira, ya bi mutanen nan nashi, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya keɓance su, ya bayyana, ya ɓoye, ya bi, ya bi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Annabi Nuhu da ya ga abin, kai, abin ya ishe shi gaskiya, kai shi fa ya iya iyawansa, sai ya ce kawai sai addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
In ya basu ba.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu da yayi kira, yayi kira, yayi shekara 50,000 yana wa'azi, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan suka yi imani da shi, wanda duk malaman tafsirai gaba ɗaya cikin saɓanin da aka samu babu wanda ya ce wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sun kai 50 ba, su kai 50 ba, 25, 27, wasu ma suka ce 17, haka dai ba su wuce wannan range ɗin ba. Wanda kuma daga wannan jirgin ruwa da Allah ya kuɓutar da Annabi Nuhu, daga nan ne ai aka ƙara samuwar zuri'a, suka ƙara faɗaɗuwa a duniya. Domin duk wanda suka tsira a wannan jirgin, to duk zuri'anmu da tsatsanmu ya biyo bayan wannan wanda suka tsira ne a wannan jirgin. Daga ƙarshe ya ce kai, ya Allah, kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa, duk ka kashe su ya Allah. Ya ce innaka in tazarhum, Allah in ka bar su, yudillu ibadaka, waɗannan ma da suka ɗan yi imanin ba su da yawan nan, za su ɓatar da su ne. Sannan wala yalidu illa fajiran kafara, su ma in ka bar su suka ci gaba da rayuwa za su ta haihuwa ne, suna haihuwan kafirai 'yan iska. To shine sai Allah ya ce mishi isna'il fulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Sai Allah ya ce ma Annabi Nuhu isna'il fulka, ka je ka haɗa kwale-kwale, amma wala tuqatibni fil ladina zalamu, sai dai kada ka tambaye ni, kada ka yi mun magana cikin wanda zan kashe cikin azzalumai, innahum mughraquna, kakab su zan halakar da su da ruwa ne. Allah ya yi mai wannan ne saboda me? A cikin zuri'an shi dan shi zai kasance a cikin su. Sai Allah ya ce mi?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Kafin nan suna zuwa su tarar da shi yana haɗa kwale-kwale, suna mai istihza'i.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Fasaufa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب. وارتقبوا إني معكم رقيب. فلما جاء أمرنا نجينا فلم
Kaman ka ɗan kuskure ko? Allah yake cewa wa yasna'ul fulka ko wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Da Annabi Nuhu yayi addu'a cewa Allah ya halakar da mutanensa. Abin da yasa muka kawo Annabi Nuhu farko saboda shine malaman tafsiri suka fara kawowa misali cikin misali, dan shine farkon manzo. An gane ko? Dan in za mu tsaya muna kawo tarihin kowane annabi ne da yadda ya kalubalanci mutanensa, yadda suka yi adawa da shi, da yadda Allah ya kashe su, to ina ganin sai mun yi kwana 3 zuwa sati 1 muna karatun wannan, saboda ayoyi ne birjit, duk misalai ne Allah ya jirge mana a Qur'ani cewa fa har yanzu fa duk wanda ya ɗauki ɗabi'a irin na waɗannan kafiran, wallahi shi ma sai ya ci gidansu. Shi sa gara ka ɗauki hanyar mutanen kirki. Annabi Nuhu ya bar wa'azi ya koma haɗa kwale-kwale. Kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Duk sanda manyan gari suka zo wucewa sai ce, a ya Nuhu, ya wa'azi ba ci kenan, ka koma kuma yan sassaƙe sassaƙe, me kake haɗawa ne? Sai ce qala in taskaru minna, ba da kuma izgilanci ba, to fa inna naskaru minkum kama taskaruna, ni ma rana tana zuwa da za mu rama wannan izgilancin da kuke mana. Fa saufa me?
تعلمون من يأتي.
A'a, fa saufa yatihi.
فسوف تعلمون من
Fa sawfa ta'lamuna ne man yatihi azabun yukhzihi wa man huwa kadhib ko? Yawa, ya ce da sannu da sannu azaba za ta zo, za ku tabbatar da waye mai gaskiya, waye maƙaryaci. Sai Allah ya ce mishi, to ka je in ka gama haɗa kwale-kwalen nan, to ka je ka ɗauki min kulli zawjaini isnaini, duk cikin halittun Allah na duniya ka ɗauki kowanne namiji da mace. In ka ɗauka namiji da mace da wanda suka yi imani tare da kai, dai sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, da wanda suka yi imani nan tare da kai, to ku shiga cikin kwale-kwalen nan. Wa idza farat tanuru.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قال قل نحمل فيها قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Qul nahmil fiha. Allah ya ce idan ka ga ruwa ya fara bulbulowa daga tanda na waina, to ka je ka ɗauki duk cikin halittun Allah, min kulli zawjaini ithnain, ka ɗauki namiji da mace, namiji da mace, da wanda suka yi imani tare da kai cikin mutane. Wannan sauran dabbobi ne. Sannan Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani shi sai yan kaɗan. To a nan wurin ne bayan ya ga alamu sai ya fara tattaro mutane, ya tattaro duk dabbobi. Za ku ga hatta ana ta yin documentaries akan tarihin annabawa, za ku ga yadda yake tattara dabbobi suna shiga cikin wannan kwale-kwalen, saboda ruwa ne za a yi ma duniyar gaba ɗaya, Allah zai halaka kowa, sai waɗanda suka yi imani kawai suka tsira daga wannan kwale-kwalen. To Allah ya ce wahiya tajri bihim fil mawji.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Me ya ce?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Yace wahiya tajri bihim fi mawjin, ya tattara duk wannan halittun gaba ɗaya suna cikin kwale-kwale da wanda suka yi imani da shi. Kawai shi Annabi Nuhu, malamai suka ce shine farkon sailor ko farkon captain wanda yake jan kwale-kwale a cikin ruwa, domin a lokacin duniya ba ta da wannan ilimin, Ba ta da wannan masaniyar. Shi yasa a san da yake haɗa kwale-kwalen ma suke mai izgilanci, ya me za ka yi da kwale-kwale? An gane ko? Kawai Allah ya ce mai da ka hau kawai ka ce bismillahi majariha wa mursaha, kawai da sunan Allah mai tafiyar da ita wanda ya sakare min ita, kawai za ta fara tafiya. Kawai da ka hau abin da zaka faɗa kenan. Ina za shi, ya za a yi, shi ma bai sani ba. Dan Allah ya ce fa fatana abwabas sama'i bima'in munhamir.
أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
wa hamalnahu tajri Allah ya ce wannan ruwa da aka yi na tufana ruwa ne wanda duk ƙofofin sama Allah ya buɗe su, kawai ruwa ne ke sauka kamar da bakin ƙwarya. Su ma idan ruwa na ƙasa, sama ruwa, ƙasa na ruwa. Ka san idan sama tana ruwa, ƙasa ke absorbing ai. To yau saman na amai, ƙasan na amai, ka san babu kyau. Ruwa na tafiya, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, suna cikin tafiya a cikin ruwa, sai ga idan ruwa yadda ka san girman dutse, irin wannan ruwa kaga yana wuuu ɗin nan. Sai annabi ya hango, annabi Nuhu ya hango dan shi. Wa nada Nuhu ibnahu, ya kai ɗana, zo mu tafi ba, wallahi yau ba wanda zai tsira. Sai ya ce a'a baba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ai baba je ka kawai, ga wani dutse can zan je zai kare ni daga wannan ruwan naka, babu abin da zai faru. Yace qala la asima al yawma min amrillahi illa man rahim. Yace in ɗana, yau fa al'amarin yau wallahi babu wanda zai tsira daga yau, duk wanda bai yi imani ba wallahi sai wanda Allah ya ji kansa. Suna cikin wannan maganar, wahala bainahum al-mawju, kawai yana kallo igiyar ruwa ta murde yaron kawai, fa kana min al-mughraqina, Allah ya halakar da shi. Shi yasa a ƙarshe bayan ya Allah ya halakar da kowa, sai Allah ya ce ma sama ta janye ruwanta, ita kuma ƙasa ita ma ta yi balancing, ta riƙe ruwan. An gane ko? Wastawat alal judi, zaka iya kawo farko aya?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
ابلعي ماءك. Sai mai Nuhu ya ce?
ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Nuhu Mai Allah ya ce mishi?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allah ya ce sai muka ce ma sama ta janye ruwanta, ƙasa ma ta shanye, ta yi absorbing, ta koma normal. Wastawat alal judi, sai komi ya daidaita. Bayan komi ya daidaita, ba kowa waɗanda suka rage a duniya a wannan lokaci daga annabi Nuhu sai wanda suke cikin kwale-kwalen nan, wanda malaman tarihi suka ce daga waɗanda suka tsira a wannan kwale-kwalen shine al'umma suka yaɗu a duniya har zuwa yanzu da muke ciki. Shine bayan an kammala kwale-kwale ya tsaya, sai annabi Nuhu ya ce ya Allah, ɗana ɗan gidana ne. Allah ya ce innahu laysa min ahlik. A Nuhu, yaranka ba ɗan gidanka ba ne. Ana haɗa alaƙa ne a musulunci wurin aƙida, wurin tauhidi. Idan kai musulmi ne, ɗanka ba musulmi ba ne, ya mutu, to ba ku da alaƙa. An gane ko? Yawwa, idan kai musulmi ne, babanka ba musulmi ba ne, ya mutu, ba ku da alaƙa. An gane? Ana haɗa alaƙa ne ta hanyar mai imani da musulunci. Allah ya ce innahu amalun ghairu salih, ai innahu amila amalan ghairu salih, ai yaronka ya aikata aiki ba na ƙware ba ne. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya na daga yau cikin abin da baka da ilimi akai. Inni a'izuka, ya kai Nuhu, ina maka wa'azi, an takuna minal jahilin, kar ka kasance daga cikin jahilai. Wanda wannan gabar tana daga cikin gabar da annabi Nuhu idan an zo lahira, lokacin da mutane ke neman a yi ceto, in aka je aka tambaye shi da Allah shine farkon manzo, ya ja tawagan mutane a je wurin Allah a lallashi Allah, a roƙe shi da Allah ya yi hisabi, zai ce a dalilin wannan ba zai iya zuwa ba, saboda Allah ya ce mai zai kashe kowa kuma kada ya tambaye shi. Bayan an gama kuma sai da ya tambaye shi, ya ce Allah, ɗana Allah ya ce ba ɗanka ba ne. To kun ga wannan shine Allah ya ce fazaqu wa bala amrihim. Kafirin da suka gabata kafin annabi ya zo sun yi kafirci, amma kuma sun ɗanɗana sakamakon kafircinsu. Yanzu yau da aka waye gari sai dai tarihi. Yaron annabi Nuhu sai dai a ce ai ya zama tarihi. Duk waɗannan kafiran da suka faru a zamaninsa duk sun zama tarihi. Ka allam ya gano bil ams. Yace ai fazaqul kuffar min al-umam al-madiya uqubatu kufrihim fa ahlakahum Allah fi dunya bi anwa'il azab. Allah ya halakar da su da azaba kala kala. Walahum azabun mu'limun, kuma suna da azaba mai raɗaɗin gaske, muji'un fil akhirah, kuma ran lahira suna cikin tattalin bala'i da azaba. Allah ya tsare mu. Shi yasa idan kun kalla yadda Allah ya halakar da annabi Nuhu, mutanen Nuhu, haka Allah ya halakar da suwa mutanen Fir'auna, mutanen annabi Musa. Shi ma da ruwa Allah ya halakar da su. Fir'auna, annabi Musa, Allah ya ce ma annabi Musa ya tattara mutanen shi cikin dare su bar gari. Zaka iya kawo ayan? Wa zai kawo ayan? Wa ila Musa an isri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Eh, kafin wannan ma, wannan tana cikin suratul Taha ne ko? Na'am. Baka ɗauko ba yanzu? Wa awhayna ila Musa an isri bi ibadi.
وأوحينا إلى موسى أن أسر أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
An asri bi ibadi, na'am. Me Fir'auna yayi?
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Kun san shi hafizin Qur'ani yana da wasu kwakwalwar, kaman akwai wasu formulas da in bata ɗauko ayar ba, kwakwalwar ta fi kwamfuta ba, in bata gano ayar ba sai, amma yana cafko ta kuma sai ya jawo ta. To a can Allah ya gaya mana ya ce muka yi wahayi zuwa ga Musa cewa ya yi tafiyan dare, an asri bi ibadi, dan Isra yana nufin tafiyan dare ne. An gane ko? Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Amma a can bayan annabi Musa ya tattara mutanen shi ya bi cikin dare ya fita, Fir'auna sai da gari ya waye sai ya nemi banu Isra'ila ya rasa, ya ga duk bai gansu ba. Ya ce ah, sai aka ce mai ai Musa ya tattara su gaba ɗaya cikin dare sun bar gari. Nan da nan Fir'auna innamahum wa wahana ila Musa an asbi ibadi innahum muttaba'un.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنهم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Na'am.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم.
Haka.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشركين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Kaji ai. Allah saka maka da alkhairi. Allah ya ce da Fir'auna Musa ya tattara mutane cikin dare suna fita, bayan sun fita Fir'auna da gari ya waye sai ya gano ba banu Isra'ila da annabi Musa. Sai ya ce a ya ce fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, dan da ya tura garuruwa ce duk kowa ya fito. Ya ce inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, wa'annan mutanen su ne banu Isra'ila ƴan kaɗan, su da ba kowa bane su. Ya ce a zo a tafi, shine aka bi su. Allah ya ce suka fito, fa akhrajna lahum min jannatin, Muka fitar da su daga ƙoramunsu, daga gonakinsu, wa kunuzin wa maqamin karim, suka bar taskokin dukiyoyinsu, suka bar mukamansu, suka bar duk wannan palace ɗin na jin daɗi. Fir'auna ya taho da shi duk mutanen shi. Allah ya ce muka tattaro su duka. Hasan idan Allah ya tashi taimakon addini, sai ya tattara dukka tarakun duka, sai ya kashe su duka duka. Allah ya fitar da su. Annan Musa na tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna cewa lallai fa za a biyo mu. Annan Musa ya ce ba matsala, ku dai mu tafi. Suna zuwa sai suka ci karo da teku, babu hanya, kuma sun san cewa Fir'auna na bin su da baya. Falamma tara aljam'ani, yayin da mutanen annan Musa suka ga taron Fir'auna sun biyo su, suna biye da su a baya, kuma gashi sun zo sun tarar da ruwa, ba hanya, babu damar su koma baya. Qala ashabu Musa, sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakuna, shikenan an kama mu. Kuma dama sun san waye Fir'auna, dan Fir'auna zil autad, Fir'auna taraku yake gasa mutane yake yi. Kai, Allah ya kara mu Fir'auna tsinuwa. Fir'auna shege ne, yana gaya muku. Fir'auna ya buga mulki na tsiya. Na innahu kana aliyan. Allah ya ce shi Fir'auna wato ya kai wani ƙololuwa na rashin mutunci. Saboda a cikin Qur'ani Allah sai da ya ambace shi kusan sau 79. Fir'auna ba sau 79. Duk wanda Allah ya ambata sau 79, ka san in alheri ne to masha Allah. Shi sa annabi Musa ya wahala mana. Kaga duk wahalan annabi Nuhu, to in ka kalli page ɗin kowane annabi sai ga kowa yana da wani peculiarity wanda ya sha bamban da na wancan. Fir'auna ba na gaya maka taraku yake yana gaggasa mutane, yana kashewa. Tunda Allah ya ce yana rayar da mata, yastahyuna nisa'akum ko yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Allah yana gaya ma mutanen Banu Isra'ila.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah yana tuna wa Banu Isra'ila ni'iman da ya musu, ya ce lokacin da muka tseratar da ku daga Fir'auna, yana halakar da ku, yana yanka 'ya'yanku maza, yana rayar da mata. Malaman tafsiri sun kai ruwa rana kan cewa wai jarirai nawa Fir'auna ya yanka, akan kawai an ce mishi za a haifi wani yaron da shine sanadiyan karewar mulkinsa. Tun daga nan Fir'auna ya sanya matakan tsaro kawai. Fir'auna sai da ya yanka jarirai karanci, malamai suka ce, wasu suka ce ya yanka jarirai 10,000, wasu suka ce ya yanka 20,000, wasu 30,000. To ka ɗauki ƙasan, sai da ya yanka jarirai 10,000 akan kawai kada ya mutu. Amma saboda shi Allah ya nuna mana cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakun, sai Allah ya sa za a haifi dan, a haife shi, kuma shi Fir'aunan shi zai tarbiyyantar da shi, shi zai ciyar da shi, ya shayar da shi, ya kula da shi, ya ba shi kariya ma har da security. Suna zuwa suka ce inna la mudrakun, suka ce shikenan annan Musa an gama da mu, mun ce maka kar mu fito, ba mu da ƙarfi mu suwaye. Sai annan Musa ce kalla, kwantar da hankalinku, a'a ha, babu abin da zai faru wallahi, inna ma'iya rabbi sayahdin. Ai wannan fitowar da na yi ba kashin kaina ba ne, Allah ne ya ce in fito da ku. To wannan tafiyar akwai wanda zai shiryar da ni, zai ba mu hanya, zai ba mu mafita, kuma shine Allah. To sai malamai suka ce yadda annabi Musa bai karaya ba a wurin teku, kun ga dai babu wanda ya taɓa tunanin za a samu hanya a cikin teku. Wallahi ko shi annabi Musa wallahi bai san za a samu hanya a cikin ruwan nan ba ne, wallahi bai sani ba. Ya yi imani da Allah cewa Allah da ya ce akwai mafita akwai mafita ne. To shi yasa duk yadda al'amari ya juya maka, wallahi ka cire tsammani daga wurin Allah. Yadda Allah ya ce zai taimake ka, zai taimake ka, ko ta ina ne, kai dai ka dogara gare shi. Shi Allah imanin yake dubawa. Shi yasa wani zaka ga ya an jaraba shi, zaka ga ya tsallake. Kai in baka da imani irin nashi, kai sai ka dilmiya. Ina gaya maka wannan. Allah ya ce wa auhayna ila Musa anidrib bi asakal bahar. Sai Allah ya ce ma annan Musa, muka yi wahayi wannan sandar. Dama a cikin suratul Taha Allah ya gaya Musa ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Me ya ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Allah ya tambaye shi ya ce ya Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya Musa, menene a hannun damanka ne? Sai ce qala hiya asaya. Ya ce Allah, sanda ta ce ai. Dan shi annabi Musa yana magana da Allah kai tsaye ne. Atawakka'u alaiha, ya ce idan na je kiwon dabbobi na kaɗan jingina akan ta, irin yadda Fulani suke yi. Wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina ɗan kakkaɓo ma dabbobi na abinci, farai da sauran ganyayyaki. Sannan ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, sannan kuma akwai wata amfani da take mun na daban. Aka ce a lokacin da ya magana bai san cewa wannan sandar tana zama macijiya ba. Shine sai Allah ya ce qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa iza hiya mai hayyatun tas'a. Nan da nan sai ya yadda sandar, sai gashi ta zama katotuwar macijiya mesa. Can a wata aya ya ce bayan ya wurgar da ita sai ya ganta kamar me ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqibe. Yayin da Musa ya yadda sandan nan ya ga macijiya ne shirgegiya ta fasa kai, to sai bai dan gane yanayin ba, sai ya juya a guje. Ka san idan ka ga wani yanayi baka dan fahimci al'amarin ba, to ba laifi ba ne in ka dan taka ka ce to masha Allah. Wanda har comedy ake wa ana tsokanar ustazai, sai Ustaz ya ce masha Allah za mu dan taba. Annabi Musa to bai gane ba, wallahi mudbiran walam yu'aqibe. Sai Allah ya ce ya Musa la takhaf, ya Musa kakar tsoro. A wata aya ce inni la yakhafu ladayyal mursalin, ni Allah manzanni ba sa tsoro a gabana. Allah ya ce kamata, nan da nan sai ya ƙara kama ta, sai ya kai hannu ita koma yadda take. To Allah ya ce yanzu an nuna maka yadda take ne saboda kada a je gaban Fir'auna sanda za a je a yi wannan muƙabalar, in bai gane ba za a samu matsala a wurin. To sai da aka ne training. Shi sa wallahi turawa ko turawa ba ƙananan 'yan duniya ba ne. Duk abin da za su yi in fim ne in me, wallahi ko kayan da Allah suke yi. Ya kaji an ce actor ya tafi training ko ya je ya training saboda zai je ya buga da boss, saboda boss na da wasu powers, shi ma sai ya je ya haɗu da kaza, ya haɗu da kaza. Ka kalli fim ɗin Merlin mana, Merlin wanda suke akan magic nan da nan. To ashe bacin wannan macijiyar, annan Musa bai san cewa sandan nan tana da wani amfanin ba kuma. Sai a wannan ranan Allah ya ce ka bugi wannan ruwan da sandar. Yayin da ya ɗaga sandan yadda ki ruwan, Allah ya ce fanfalaka, kan ruwa sai ya dare gida biyu, fakana kullu firqin ka tsaudil azim. Kowane ɓangare ya zama yadda ka san teku ne fa, kuma kun san teku ai zurfi gare shi. Yanzu kamar wannan rafin hayin kogin nan, in ka je in za a yashe shi, in za ka tafiya a ciki ai za ka zurfi ne ai, sai ka shiga ciki. Nan da nan ruwan ya zama ka tsaudil azim, nan ya zama wani yanki mai tsawo. Mala'iku Allah ya sa kawai suka raba ruwan gida biyu, kuma suka riƙe ruwan, ruwan bai tafiya yana tsaye, kawai aka yi hanya. Kuma a hanyar ma ka san idan an kwashe ruwa ko an je an yi datsi an tara ruwa ai taɓo ne ko? To wai dan kada ma su wahala, Allah ya sa taɓan cikin tekun ya bushe lahiya lau, hanya sambal. Na? Yabasan la takhafu darkan wala takhsha, wala takhsha. Allah ya ce hanyar ta bushe, ba ka tsoron wai ko ka dilmiya ko ka lime ko ka kaza, a'a kawai nan da nan ta bushe, kun fa kunne yayi. Mutanen Fir'aun, mutanen Musa suka ce alhamdulillah. Sai ci dama na gaya muku ai inna ma'iya rabbi sayahdin. Suka shiga cikin wannan, suna tafiya suna tafiya, sai da suka kai tsakiya. Shi kuma Fir'auna ya riga ya karaso bakin ruwa. Da Fir'auna ya zo sai ya tsaya ya kalli ruwan nan kamar ya san zai mutu. Ya kalla ya kalla ya ce kai, ya ce wannan yaron, a yadda malamai suka kawo a ya ce wannan anya ba tuggu ba ne ya shirya min kuwa. Kawai an ce ba mugun sarki sai mugun bafade. Sai ce a haba, ruwa ya da Allah ne fa kawai dare ya buɗe ma Allah hanya. Ya sai kara mai girman kai. Ya ce to ai kai ai Allah ne ya taho sai ruwa, su ma sun ci albarkacin Allah ne. Kawai sai kawai kan shi ƙara girma. Ya ce a afka. Lokacin da suka shiga su kuma mutanen annan Musa, sanda Fir'auna ya kai tsakiya, shi kuma mutanen annan Musa sun fita.
Bayan sun fita, sai da Allah ya bari na farkon da na ƙarshe duka suna tsakiya. Allah ya ce mala'iku a saki ruwa kawai. Nan da nan aka saki ruwa. Allah sai ya ce me Fir'auna ya ce a lokacin? Farkon ayan qala amantu ko? Ya farkon ayan take? A farkon ayan. Ina ma da fanni wai? Ayan da Fir'auna ya ce amantu na wajawazna bi bani isra'ila al-bahra ko? Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junudahu baghyan wa adawa. Allah ya ce muka tseratar da Annabi Musa da bani Isra'ila wannan tekun. Fir'auna ya taho baghyan wa adawa, ya taho da isa da ƙarfi akan zai cinye su ɗanye kawai, ba ɗaga ƙafa, zai musu kwab ɗaya ne kawai. Kamar a ce raƙumi ne zai yi faɗa da bunsuru. Yaya? Da zarar raƙumi ya zo yana kallon bunsuru kawai, ƙafa ne sa kawai pap ya buge shi kawai. To haka Fir'auna ya ɗauki mutanen Annabi Musa da Musa. Sai Allah ya ce me?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ya ce bayan wancan abin da muka ambata a cikin suratul Taha ya faru a nan, sai Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, yayin da suka shiga cikin ruwan, Allah ya sa mala'iku suka saki ruwa. Kun san mutuwa a cikin ruwa bala'i ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na daga cikin alaman shahada shine mutum ya mutu a cikin ruwa. To mutuwar ruwa mugun mutuwa ne malam, mutuwa ne mai bala'in azaba malam. Ina gaya ma wannan. Shi yasa aka sanya shi daga cikin me? Daga cikin shahada. Yayin da ya fara kwankwaɗon ruwa malam, ya tabbatar da cewa yau fa zai bar duniya. Ƙala sai ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yace babu abin bauta face Allahn da banu Isra'ila suka imani da shi, wa ana minal muslimin, ni ma yau na zama musulmi. Me Allah ya ce?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce al'ana. Shi sa ayan ma sai an ja nawa? Sai yanzu. Wa qad asaita qablu, Fir'auna kayi banna kafin yanzu, wa kunta minal mufsidina, ka zamo daga cikin masu banna a bayan ƙasa. Shi yasa malamai suka ce da wannan shine hadisin da Annabi ya tabbatar mana cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abd, Allah na karɓan tuban bawa malam yi gargir, matukan bai zo gargaran mutuwa ba. Kun ga Fir'auna ya zo ya ga mutuwa zahiran, sai ya ce ya yi imani. Allah ya ce cancel, a ba sai yanzu, a ba Fir'auna, ai da ka ci bulus, ai ka yi ɓanna a ina. Shi yasa duk wanda sai da ya ga mutuwa ne ya ce ya yi imani, zero, aikin banza ne. Allah ba zai karɓi imani, ba zai karɓi wannan ba. Allah ya ce sai yanzu bayan ka yi ɓanna a baya, wa kunta minal mufsidin. Sai Allah ya ce me?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce yau dai kwananka ya ƙare. Kawai sai Allah ya faɗi ma cewa kawai za mu tseratar da jikinka. Ba ma magana ai mutuwa an riga an gama ai. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kai da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama alama, alama wato aya ga 'yan baya wanda za su zo, za su samu tarihinka, za su samu labarinka, amma kuma za su ga gawanka ga kanan, in ma suna jin ƙarya ne to ga kanan dai. Kuma har yanzu yana nan shi, dan sun ce Pharaohs ɗin gaba ɗaya an yi fir'auna, fir'auna suna da yawa a Misra, amma shi wanda Allah ya ambata ɗin, wanda ya faru da shi Annabi Musa, shi ne wanda gawan shi take nan a cikin garin Misra. Gawan na nan yanzu ya zama wurin mai yawon buɗe ido. Gashi da ana gani, amma mutane ba sa fahimta, ba sa hankalta. Wanda ita karan kanta ƙasar Misran ma, ita ma ɓannin da suke a cikin ƙasar kare ba zai ci ba. Kuma garin musulunci ga inda gawan Fir'auna yake, ya kamata a ce wannan ya zama izina gare su, wanda baiwa ne Allah ya yi garin, Allah ya tseratar da su da Daga Fir'auna da ɓannan Fir'auna da muguwar azaban da Fir'auna ke gallaza musu. Allah ya ce amma wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da yawa daga cikin mutane dangane da ayoyinmu, ya ce suna gafala, gafalallu suke zama. Yanzu ga gawan nan tana nan, mutum zai je ya ga Fir'auna ba, amma me ya kamata ya ɗauka? Ya ce kai to bari ya koma ga Allah, bari kar ya yi amfani, kar ya yi abu irin na Fir'auna. Amma hatta a Misran ma, shugabannin ƙasan ma su ma sun ci gaba da mulki irin na Fir'auna ma. Me ya faru kwanaki? Ai daga garin Egypt ne, daga Misra ne aka samu mai, aka fara samun thawr, aka samu mai protest, aka samu tawaye tun daga Husni Mubarak. Ko Husni Mubarak suka fara matawaye, wanda tun daga wannan kuma suka yi suka samu nasara, sauran ƙasashen Larabawa su ma suka ɗauka. Ko ba ka yi faruwa? Tun daga Husni Mubarak suka fito suka ce ba sa yi kaza, suka yi rikita ƙasar, kuma dole ya sauka daga kan mulki. Tun daga nan su ma sauran suka ɗauka. To kuma me ya dawo har suka yi tawayen? Shine zaluncin da shugabannin suke yi. Su ma shugabannin ya kamata su da suke custodian na wannan museum din, na wurin wannan kula da kayan tarihi, sun san Fir'auna, sun san nawa gwamnati take kashewa wurin kula da wannan gawar, sun sani. Amma kuma duk da haka kuma suna zalunci kuma irin na Fir'aunan kuma. Shi yasa wannan ayar, wannan ƙwaya ɗayar ayar da muka karanta, wallahi malam, tana da matukan haɗarin gaske. Allah ya ce lallai labari bai zo muku ba, to labaran suna da yawa. Qur'ani labarai suna nan, Adin wa qaumu Hudin wa ashabul aika, ga sunan Annabi Suleiman, ga tarihi ne mai kala kala. Kowane annabi in ka ji yadda yayi har tamu da mutanen shi, wallahi tallahi sai ka sha mamaki. Amma kuma wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau yana ga masu takawa. To kai ma amfanin ayar shine kai ma idan ka bi Allah, kai iya irin abin da annabawa suka yi, za ka tsira, ba za ka shiga cikin wannan bala'in ba. Amma in mutum ya kangare, ya yi aiki irin na kafiran da suka zo kafin mu, to shi ma fadhaqu wa bala amrihim, shi ma sayadhuq, an gane, zai ɗanɗana azaba, kuma wallahi zai sha mamaki. Domin duk wanda ya ce zai fito na fito da addinin Allah baya kai ga nasara. Shi za muke gaya ma kafirai kullum da munafukai sai ya haƙuri ba, addinin Allah ya riga ya fito, ba zai iya mutuwa ba, ba wanda zai iya kashe addinin Allah sai shi Allah, sai ran da ya tada kiyama. Amma yanzu dai wallahi babu, sai dai ka kashe musulman, amma addinin ba zai mutu ba. Shi yasa mu musulman to mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara riƙe wannan addinin da kyau, mu koma ga Allah. Allah ya sa mu dace. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Ita wannan aya za ta bayyana mana dalilin da Allah ya sa ya halakar da duk waɗancan kafiran, duk mutanen annabawan nan da Allah ya sa ya halakar da su. To dalilin shine suna ƙaryata manzanni ne, wasu ma suna kashe manzannin ne. Banu Isra'ila, kaga Yahudawa, to ba ƙananan 'yan duniya ba ne, sun yayyanka annabawa. Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, suna kashe annabawa. Da zarar an turo musu annabin da bai musu ba, yana musu wa'azi, kawai ya saba ma ra'ayinsu, kawai sai su kashe shi. Ɗabi'a su kenan kawai. To shi yasa duk malamin da zai bi tsarin annabawa, tunda ai dama malamai magada annabawa ne, to duk malamin da zai bi tsari irin na annabawa, to masu mulki ba za su so shi ba, domin zai kalubalance su, zai gaya musu gaskiya, su kuma ba su san gaskiya. Ƙarshe shine kawai da will assassinate him, shine kawai sai su kashe shi. Dan haka aka yi ma annaba, an kashe annabawa da yawa. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bacin Allah ya taimake shi, ai da an kashe shi ai. To kuma za mu zo mu ji idan Allah ya kai mu gobe, me yasa Allah bai halakar da mutanen nan ba? Mu yanzu duk annabawa Allah zaka ji ya ce ya halakar da wani, ya halakar da wani, ya halakar, ya tsirtar da mutanen, ya halakar, ya tsirtar da annabin da mutanensa. Amma mu ya aka yi mu har yanzu ba a halakar da mu ba? Kuma a wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai zunuban da ake aikatawa wanda a tarihi ma gaba ɗaya ba a taɓa samun wasu wanda suka yi irin aikin ba. Luwaɗi mutanen Annabi Luɗi ne ko? Amma ma ɗago fa, mace ta auri mace, a tarihi ba taɓa samu ba. A tarihi duk kafiran, duk kafircin Fir'auna bai wannan kuma kafircin ba. Kaga ashe wanda suka kirkiro lesbian, suka kirkiro mace ta auri mace, kaga ashe su waɗannan sun ma dama Fir'auna sun shanye. Dan Fir'auna duk kafircinsa bai yi luwaɗi ba, bai yi maɗigo ba.
Duk kafircin Fir'auna shi kawai shirka ne da nuna mulki da isa. To amma mu yanzu banda ma maɗigon, banda luwaɗin, hatta saduwa da dabbobi ana ba mutane sa'a su je suna zina, suna sai ya kama akuya ya je mata baya saboda neman abin duniya. Kai, a tarihi ina Allah ya taɓa ba mu labarin cewa mutane suna zuwa suna jima'i da akuyoyi da dabbobi? Sai a mutanen ƙarshen zamanin nan. To ya aka kuma mu Allah ya bar mu? Za mu zo duk za mu ji gobe. Dan duk abin da ya kamata shika-shikan Allah ya kifar da kowace al'umma, mu a yanzu an cika tuntuni har ma da ɗoriya. Amma ya aka Allah bai halakar da mu ba? Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe min, ka ce shi daga cikin zukatanmu. Duk da yake da bai yi tunanin za mu yi karatu ba saboda rasuwan da aka yi, to amma sai malamai suka ce a'a, to ai in an yi karatun ne ma za a mai addu'a. Ba a yi karatu ba kun ba yi addu'a ba. Dan mun haɗu da jarrabawa babba a wannan unguwa tamu, wanda ɗaya daga cikin iyayenmu muka waye gari Allah ya karɓi kayansa. Allah da ya ba mu shi ya fi mu sansa. To muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mai kurakuransa. Ya yi jinya sosai, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa duk bawan da ya yi jinya sosai, ya ce hatta ƙaya da za ka taka a hanya ko ka bige ko ka yanke da kwalba, ya ce kankarar zunubai ne. To balle wanda ya yi shekara da shekaru a kwance babu lafiya, kaga sai dai Allah ya kankar zunuban shi da yawa. Muna roƙon Allah ya yafe mai kurakuransa, Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya gafarta mai zunubansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Zuri'arsa gaba ɗaya Allah ya ƙara muku haƙuri, mu ma Allah ya ƙara mana haƙuri, domin iyayenmu ne, mahaifinmu ne, duka mu ma an haife mu ne, mun taso mun gansu tare da iyayenmu a unguwa ɗaya, kuma an zama ƴan uwa, komi an zama ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya ƙara ma iyalansa haƙuri, mu ma al'ummar unguwa gaba ɗaya Allah ya ƙara mana haƙuri. Allah muna roƙonka duka magabatanmu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kun ga rayuwar nan ko haka ake ta tafiya. Yanzu duk dattawan unguwar namu wanda suka rage fa ƴan kaɗan ne, daga liman, mai unguwa, Baroda, baban Miko, Alhaji Isa, sewa Malam Nuhu Lifidan, sewa sai baban ta malam, shi ma yana nan gida, sai dai a kwantar a tayar. Su kenan su bakwai, shi ma haka ne, su bakwai wanda a da duka su ne a unguwar, duk ba su yanzu, kamar ba a yi su ba. Allah ya gafarta musu. Su baban Shola, su Malam Musa mai manja, su baban su Sani, Malam Abubakar, su Malam Magaji, Malam Maude, su baban su Buroda da sauran yan uwa gaba ɗaya, da baban su Kabirun A'i duka, da Jamilu Saulawa marigayi ɗan jarida, da sauran yan uwa gaba ɗaya duka fa haka ake, haka ake. Yau gashi duk ɗaya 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 ana ta tafiya. Kuma idan ka kalli sauran wanda suke tare kuma zaka su ma kuma shekaru ya kama su, shekarun ya kama su. Yau an waye gari yanzu ire-iren mu ne yanzu ake ganin yanzu mu ne yanzu ta yiwu nan gaba mu ne za mu zama. Haka rayuwar take. Kisa wannan iyayen namu Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu gama da su lafiya, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Kuma bari ku ji, duk sanda abokanan iyaye ke mutuwa, abun yana taɓa iyayen. Duk sanda dattijai a unguwa, wannan ya tafi, wannan ya tafi, to su da suka rage ko abun na ƙara taɓa su, kuma yana musu illa. Yau zai ga duk abokaina ba su, da wani da wani da wani duk sun tafi. To zai ƙara tayi mai da hankali, saboda ya fito ya saba su ne, yanzu babu su, sai dai yara da jikoki. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Allah muna roƙonka mu kuma in namu ta zo ya mu cika da imani. Su kuma da suka rage a cikin mu Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, ya sa mu gama da su lafiya. Allah ya ji kan Malam Usman ya gafarta mishi, Allah ya haɗa shi da hurul ain, Allah ya sha da shi ruwan alkautsar, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya yafe mai kurakuransa, Allah ya yafe mai kurakuransa, Allah ya gafarta mai zunubansa. Allah dukkaninmu muna da bukatu na alkhairi, Allah ya biya mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Akwai matar Malam Abdullahi Sautu Sunna, ba ta da lafiya a jiya cikin dare ta samu rashin lafiya sosai. Muna roƙon Allah ya sa kafara ne, Allah ya ba ta lafiya. Akwai ɗana Muhammad Farhan wanda aka sani da Farhan, shi ma bai da lafiya, Muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa kafara ne. Liman da malam da mai unguwa da Malam Umar, dukan su ma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya sa kafara ne, ya sa a mizanin ayyukan mu baki ɗaya. Dukkan wanda suke gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya kai rahama kabarin su. Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya yafe musu kurakuran su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna bima anzalta wa tabana ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu mi'ad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah yau sauran kwana 5 za mu rufe karatun nan ko? Dama 20 ga kowane watan Ramadan muke tsayawa.